Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Amare duk an gama biki, kowace an sada ta da gidan angonta. ‘Yar China ita ce ta zamo ƙarshe wacce za a kai ta gidan angonta. Ta gama kwalliyarta, ta yi kyau sosai. Sallah take yi, tana idar da sallah ta ji an ce ga motar ɗaukan amarya nan ta zo. Ai kuwa nan ƙawaye suka fara ihu ana cewa shikenan. Ita ma kuka ne ta ji ya fara zuwa mata, ta ce shikenan, ƙaryata ta ƙare. Ashe da gaske ake yi bikin nan. Ashe ba ƙarya ba ne, kai ne za a yi. Wayyo Iyalle. ‘Yan mata suka dinga ihu suna shewa ana dariya. Habiba ta ce to ai sai ki tashi mu je a raka ki ɗakin Iyalle ta miki nasiha ko? Wajen Iyalle aka shigar da ‘yar Cana. Iyalle ta ga ‘yar Cana tana kuka, sai ita ma ta fashe da kuka. Ta ce ba zan iya nasihar nan ba. Na je daga baya gidanta ne mata. ‘Yar Cana tana kuka ta ce Iyalle, ki mun nasiha Allah. Idan baki mun ba sai ne ta tafka tsiyata goma ba zan yi girki ba a gidan. Iyalla kukanta ne ya tsaya cak, ta buɗe baki ta ce to don ubanki karki girkin mana. Yunwa ai ta miki illa. ‘Yar Cana ta ce dama baki iya wata nasiha ba, tsoro kike ji ka a kure ki. Baki iya komai ba irin na mutane. Iyalla maimakon nasiha sai suka bige da fada, ta ce ba za ta yi nasihar ba. Idan na zo gidan na yi miki, ai zan zo gidan ne na ga abin da kike tafkawa. Salamatu, ku fita da ita, ana jiranta. Na fasa yin kukan rabuwar da ke ma, yar banza fitsararriya, cewar Iyalle. Me za a yi mutane banda dariya? Yar China ta ji an ce ta tafi, sai kuka ta dinga shure-shure. Ana riƙe ta amma ta ki fita daga ɗakin. An rasa yadda za a yi da yar China. Tana kuka tana cewa Allah sai na fasa, Allah sai na fasa kofin ma da kika saya min. Iyalle ta ce kin wa kanki mara kunya ƙarya. Ke baki ma ji kunya ba, duk bikin nan da ake yi. Yanzu kuma zaki zo kina min kuka, ba irin fitsarar da baki ba, ashe ƙaramar mara kunya ce ke. Yar China kuka ta dage tana yi jin yanda Iyalle take mata faɗa. Babu wanda bai lallaba ta ba a ɗakin ta zo su tafi, amma ta ƙi haƙura. Iyalle ce ta ce ku ja ta ta ƙarfin tsiya, ƙarfin ku za ta fi ne? Yar China ta buɗe mayafin ta leƙo ta galla mata harara ta rufe fuskarta. Iyalle ta ce za ki sani ne, wallahi ku kira mun tawaga angonta yana nan a waje. Na san suna jiran amarya. Ai kuwa Habiba ta tafi da sauri suka kira shi tare da faɗa masa ta ƙi yarda ta fito. Tana can tana kuka, an rasa yadda za a yi da ita. Tawaga wanda da shi aka zo ɗaukan amarya ya ce gani nan. Su Jibson suna ta mishi dariya, ya tafi gidan, haka ya kutsa har ɗakin Iyalle. Ya ga ‘yar Cana lulluɓe ta dunkule a waje guda tana kuka. Tana jin muryar shi kuwa ta yi mukus saboda tsoronsa take ji da shakkarsa. Iyalle ta ce ga ta nan an yi an yi ta tafi taki. Yar Cana tana shashsheka ta ce haka na ce miki ba zan fita ba, ai dai ban ce ba. Ce na cewa ne fa bari na huta. Iyalle ta ce to tashi ki bi su ko wallahi na hana kowa zuwa raka ki. A tafi daga ke sai shi. Tun kafin tawaga baya magana ta miƙe suka wuce tana harare-harare. Tafiya aka yi aka sa amarya a tsakiya. Ɗaya kawar ta a gefe, ɗayar ma a gefe. Shiru ta yi taimu kusa daɗɗiyar mota Ahmad wacce ta fi kowace haɗuwa ita aka saka ta. Tana zaune ta tuno cewa ta da ɗaya kawarta ta Sadiya, don Allah je ki gidan maman Yusra, na manta kuɗi na a can, ki karɓo mini. Dan na san idan na bar unguwar nan ba zan ƙara dawowa ba sai da tsohon ciki. Dan Allah Sabi ba ku sauri ku karɓo mini. Tawaga ba mutunci ne da shi ba, ba bari na zai na shigo ba. Allah ya sa Ahmad baya cikin mota take wannan surutun. Haka suka je suka karɓar mata 3,000 ta, duk akan 3,000 take wannan abun. Lokacin Ahmad ya shiga mota, ana karɓowa ya ji amarya duk uban kuka ta daina. Ta ce ku riƙe kuɗin 3,000 ku raba, idan kun koma gida ku siyo maltina da madara ku sha, jinin jikinku ya tsatsafo. Saboda ba ƙaramar wahala kuka sha a bikin nan ba. Godiya suka yi mata. Wurin motoci 10 suka yi har da ta masu ‘yan kiɗa masu yi mata algaita.
Har da su a rakiyar gidan amarya, saboda tuntuni ta yi ta ce ita ran bikinta sai an riƙa yi mata kiɗa ana yi mata busa, da su za su raka ta gidan amarya.
Sai da aka raka Echana har ɗakin ta tare da kallon gida, ana yaba ana ta santi masha Allah tukunna kowa ya watse. A tsakanin angwaye su Gibson babu wanda ya raka wani gidansa, kowa shigewa yana alabama alkhairi. Baba shi ma sai dare ya koma gida, yana can wajen daɗi suna karɓar baƙi. Sai da ya dawo ya ce, Aisha ta su kam yaran na abokan Ahmad sun yi dace, su ma matansu kyawawa ga su nan masha Allah. Mama baki ta taɓe ta ce, to mai budurwar zuciyar masifa, ina ruwanka? Baba ya ce, daga na yaba su na sa albarka shine za a ce mini wani mai budurwar zuciya? Ai dole ne in musu a da dole sun fi mu yin sa'a. Yanzu ki kalle ki, sanda muke matasa ina na kama kafarsa a kyau da haɗuwa. Ke kuma ko rabin rabin mace ɗaya a cikin su baki kama ba. Shine dan na faɗi gaskiya zaki hawan da masifar kishin ki? Daga faɗar gaskiya lokacin kina budurwa wani kyau ne da ke? Mama ta ce, to kai kyan ne da kai lokacin ma duk noma da wahala ai ya kashe ka, sai ka ce kolan almajiri. Baba ya ji haushi ya ce, na ji, amma ki a lokacin na ga ko wuya baki da shi sai ka ce kunkuru haka kike. Mama ta tashi fu ta bar masa ɗakin saboda ta ji haushin ba'ar da ya mata. Baban Brown kuwa wanda Gibson ya mishi kwacen budurwa yau yini ya jikinsa ba kwari. Ya san yanzu kam ya rasa Samira har abada. Juyi yake a saman gadonsa tare da jan tsaki. Ya ce, ai tun a duniya ga sakayya nan Gibson ka gani. Kana saurayi Allah ya jarabce ka ka auri bazawara. Sai ka je ka karata. Kana matashi irin wannan ai budurwa ce ta dace da kai. Amma gashi nan ka ga sakayya. Ya ja tsaki ya sake yin juyi yana, shikenan Samira. Yau ta zama matar wani. Maman Brown ce tana gefensa a kwance ta ce, ka ji kunya wallahi. Da masifa ya ce, ki bar na jira abin da yake damuna, ko yau da aka yi bikin ɗanki da lakaɗa miki mugun duka. Yan bikin da ba su gama a ƙarasa tafiya ba duk su ji mu. Ai ke kika zuga su, munafukar banza kawai. Shiru ta masa ta kwanciyarta. Ɓangaren Siyama kuwa bata san komai na bikin ba. Duk ta shiga damuwa, ga bikin Faisal da sabuwar budurwarsa saura sati ɗaya. Ga babu wanda ya zo ya ce yana son ta sai Hashim. Abin duniya ya yi mata zafi. Nan ta ce tunda suna mutunci da Gibson a baya, bari ta lallaba ta dinga shige masa ko zai so ta. Nan take cikin daren Gibson sun ci kajin amaryarsa Samira sun yi nafila. Tana shiryawa cikin kayan bacci. Sai zuba kamshi take yi. Kallon Samira yake yana mata murmushi, yana dan Allah kalle ki, wa zai ganke ya ce kin taɓa yin aure har da haihuwa? Ita ku sai murmushi take mai tana kashe mai ido. Yana cikin yaba mata ne ya ji ringin ɗin wayarsa. Bai kula ba ya banza da wayar. Na aka ci gaba da kira kamar hauka. Ai kuwa cikin zuciya ya ɗaga kira yana, wannan wani irin dabba ne, wani irin naci ne? Tunda ka kira sau ɗaya sau biyu ba ɗaga ba sai ka haƙura mana, aikin banza. Ai wannan shashanci ne da dabbanci. Ya watsar da wayar gefe. Samira ta ce, baka duba waye ba, idan babban mutum ne fa? Gibson ya ce, babu wani mutumin kirki mai hankali zai dinga raɗa min kira haka cikin daren nan. Miss call ya fi 10. Ko ma waye ma haɗu da safe. Ita kuwa Siyama mutuwar tsaye tai. Ita ba zagin ba ne ya fi tsaya mata a rai. Jin ya ce yau ya aure aka kawo masa amaryarsa. Nan take ta kira kawarta Hauwa ta tambaye ta wai Gibson ya yi aure. Hauwa ta ce, cap, ke baki sani ba. Bikin nan da kowa ya san labarinsa an sha shagali, to gaba ɗaya group ɗinsu yau aka gama biki, an kai amare ma. Siyama hawaye ne su lalo mata, nadama ta zo mata, ta ce na cuci kaina. Tana kuka Siyama ta ce na cuci kaina. Me na aikata haka ne? Nan ta nadama ta zo mata. Haka kawai Ahmad bai nuna ko alamar ina burge shi ba, amma ido na rufe har na saki na dafe. Na kori Faisal ɗina wadda yake so na. Tun ban samu ɗaya ba na saki ɗaya, na cuci kaina. Kuka ta saki mai ƙarfi tana zabura kan tamari. Umman ce ta shigo ta ce lafiya? Siyama ko kula ta bata bata ci gaba da marin kanta sai da Umman ta riƙe mata hannu tana kuka. Ta ce Umma dama ƙarya nake miki, na cuci kaina. Cin amana Amna ne. Nan ta kwashe komai ta faɗa wa Umman tata. Umma ta ce ai na sani dama zuba miki ido ne. Ai mun yi waya da Amna ta faɗa min komai. Jira ne na ga iya gudun ruwanki. Banza wacce bata san halacci ba. Ita Umma haka muka koya miki?
Umma ce ta zuba mata rankwashi ta ce sai ki shirya auren Hashim. Wallahi an gama komai idan baki sani ba. Babanki ya gama komai, ba za ki ƙara sati 2 ba sai da auren Hashim. Umma ta fitar ta, Siyama ta ci gaba da kuka saboda baƙin cikin abin da ta aikata. Gabaki ɗaya angwaye sun angwance da amaransu. Ɓangaren Echana kuwa tawaga ya sha fama. Washe gari da safe Siyama ta shirya jiki a sanye ta tafi gidan Baba mariƙin Amna. Ita ce ta buga musu gida, Baba yana tsaki an tashe shi a bacci. Buɗe gidan yayi ya ga Siyama ce, ce lafiya? Siyama ce ta ce to ka bari in shigo ciki mana. Baba ya wani babbaki a ƙofar ya ce ban gane ki shigo ba. Gidanki ne ko ajiya kika yi min? Siyama ta ce a'a, wata magana ce ta kawo ni. Baba ya ce Allah ya sa ta kuɗi ce. Shigo, matuƙar ba maganar 'yan kwandala za ta shigo yanda za ta shigo ba ne sai na ci mutuncin ki shegiyar kafa kamar kyankyaso. Me za ki faɗa mana a banza wacce ta gaji cin amana? Nan ana zaune da ke lafiya ashe da abin da yake kullawa. Siyama dai tana bin Baba a baya suka shiga har falo suka zauna. Mama ta fito suka gaisa tana mamakin ganin Siyama. Mama ta ce me ke tafa da ke haka da sassafen nan? Siyama kai a ƙasa ta ce dama zuwa ne don Allah ku taya ni roƙon Amna ta yafe min. Na yi kuskure, na yi son zuciya, san ban kyauta ba. Na san Amna tana da taurin kai, matuƙar ba ku sa baki ba ba za ta yafe min ba. Ina so na je gidanta, ina tsoro kar ta wulaƙanta ni. To sai Siyama ta ba Baba ya ce kar ki damu. Amna ba ta da wannan rukun, za ta yafe miki. Ki samu lokaci ko da yamma ne ki je. Baba da son gulma har da cewa ke gashi har yanzu Allah bai kawo miki miji ba ko? Siyama saura kaɗan hawaye zubo mata ta ce ai an kusa bikina. Ummanta da Abba sun ce ko sati 2 ba zan ƙara ba, za a ɗaura min aure da wani ɗan uwana Hashim. Ido Baba ya zaro tare da dafa ƙirji ya ce ba dai wannan yaron Hashimu mai gini ba ɗan uwanki? Siyama ta gyara sunan ta ce a'a Baba, ba Hashimu ba dai Hashim. Baba ya ɗaura hannu a ƙirji kamar mace ya ce Hashimu dai da na sani. Da shi aka yi ginin makwabci na gashi nan wancan sabon gidan na gabas da ni. Allahu akbar, yaro yaro ɗan baki dai karkaura haka. Ai kuwa kin mori yaro mai ƙarfi. In dai ƙarfi ne to Hashimu haka zaki ga ya ɗauko bulo uku shi kaɗai. Filasta kuwa sai ya gama gidan nan bai huta ba. Siyama hawaye ne ya zubo mata jin ita bata yi dace ba. Sai ta tuno Faisal da yanzu yake da haɗaɗɗen ofis. Baba ya ce an yi maganar auren ne? Siyama ta ce har sun kawo kuɗi ma 60,000. Baba ya ce haka farashin ki yake? Nan dai farashin ki ya karye Siyama, kin faɗi rasha-rasha. Haka kika yi? Siyama sai da ta yi dariya ba shiri. Mama ta ce ai irin wannan auren ya fi danƙo ma, Allah ya tabbatar da alkhairi. Gaskiya Hashimu ya dace. Allah ya sa a yi da mu. Baba yana nasiha kar ki damu, shi Allah haka yake hukuncinsa. Kar ki ga baki auri Faisal ba ki yi tunani ko Allah baya son ki. Ko dan kin yi laifi ne kin ci amanar Amna shine ya jarabce ki. Shi Allah ba ruwansa. Sai ki ga kafiri yana hawa arniyar mota, musulmi mai tsoron Allah ko keke ba shi da shi. Sai ya ba karuwa miji na kirki mai kuɗi, sai ya ba wa tagari kuma mara hali. Duk kaddara ce, Allah babu ta yanda baya jarabtar mutum. Wallahi karki ɗauka ko dan kin so mijin Amna ne wannan kaddarar ta same ki sam. Haka dama Allah ya karanto miki. Kuma Allah ya sa hakan da ya miki sai ki ga ta wani ɓangaren kin samu buɗi. Kar ki raina wannan wai dan talaka ne kin ji ina cewa yana gini. Haka dan adam yake. Ki yi haƙuri ki yi biyayya aure sai ki ga ta ko ina kin dace. Kar ki raina shi dan kuma gashi da ilimi har NCE ce da shi. Baki san me zai zama ba. Wallahi Hashimu da yake raina sai ya zo ya fi samar kuɗi baki sani ba. Sannan shi duk wanda ya kalle shi ya kalli Faisal ya san Hashimu ya fi Faisal kyau da kyan diri. Kawai haske Faisal zai nuna mishi. Amma Hashimu yaro ne mai tsafta ɗan gayu. Nan gaba baki san me ya zama ba, insha Allah wata rana sai kin zo kina murna. Komai na Allah ne. Ki roki Allah ya baku zaman lafiya. Mama ta ce wallahi haka ne, ban taɓa sanin baban Zuhura kana da ilimi haka ba sai yau. Baba ya ce to algunguma kwance min zani a kasuwa. Siyama ta kama dariya, dama ta saba da faɗan su baba, ta san komai. Siyama ta ji daɗi da irin nasiha da baba ya mata, yanzu sai ta ji damuwarta ta ragu. Ko kaɗan ita kanta ta san Hashim ya fi Faisal kyau da gayu. Kawai dai bai da farcen susa ne. Kuma yanzu in dai mutum ba ɗan kuɗi ne da shi ba sai kaga ana gudun shi.
Kuma dama ta tsani auren talaka, musamman mai sana'ar ƙarfi. Amma yanzu nasiha da baba ya mata, babu komai, insha Allah za ta daure ta zauna da abinta. Siyama cike da ƙwarin gwiwa ta koma gida tana shiri da yamma domin ta tafi gidan Amna ta bata haƙuri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.